Na musulunci cikin al'umma, wannan da shi addini yake rayuwa. Idan babu wannan cikin al'umma, to zaka zo ka tadda wannan al'ummar fasadi yayi yawa a cikinta, kuma ba a jin tsoron aikata laifi ko da a bayyanan jama'a ne, saboda an san babu masu hanawa. Amma duk da aka waye gari akwai masu hanawa, to za ka ga mutum ko zai yi ɓanna yakan ji nauyi ya bayyana ɓannarsa. Amma duk da aka waye gari babu masu hana abu, to maɓannaci ba zai ji kunyan bayyana ɓannansa ba, barawo ba zai ji kunyar sata ba, mazinaci ba zai ji kunyar yin zina ba. An bayyanta? Duk wata fasadi babu wanda zai ji kunyar yinta, saboda kai zama a waye gari ma mutane za su ɗauki abin kaman ba laifi ba ne, saboda babu wanda za su ce a bari. Amma duk da aka waye gari aka samu wanda za su riƙa cewa a bari, kuma sun san cewa da zaran sun aikata akwai masu fitowa su mukabalance su, to wannan zai sa su riƙe rage abubuwa. Yanzu idan ka duba yadda ƙasar nan take ciki, wa'azin ake kaman ba yi ake ba, kira zuwa ake zuwa ga shari'a, amma kaman ba yi ake yi ba. Na shiririta, fasadin mata, fasadin maza, abubuwa wanda zaka zo gani duka wannan fa da sunan ana wa'azin. To idan da ba a wa'azin, me kake tsammanin abin zai zama? An bayyanta? Abin zai wuce tunaninka. A hakan idan yadda muke wa'azin, muke fitowa muke mukabalantan wasu abubuwa, a hakan dalili ne da ya tabbatar da ya sa wasu suke jin tsoron bayyana sharrin alfashansu. Idan ma mutum zai yi, yakan ji tsoro sakamakon wa? Sakamakon ya san cewa da zaran ya fito ya bayyana wata fasadin nashi, ya san cewa akwai mutanen da za su fito su fallasa shi. Ko ba haka ba? Yanzu idan ka duba arewacin Najeriya, duk fasadin da ake, za a ga ana takaita wasu abubuwa. Har yanzu za a ga dil iskancin su, wasu abubuwan suna nan suna kula, suna jin tsoron aikata shi, ba dan wai tsoron Allah ba, sai dan tsoron wa? Tsoron maganganun da malamai za su fito su yi a kansu. Yanzu idan ka duba ko a harka abin da ya shafi fina-finan nan, za a ga batun namiji ya rungumi mace a fim ba fiye yin shi a arewa ba, amma a kudanci suna yi, saboda babu wanda yake ce musu haram ne. Amma mu nan in sun yi, za mu ce haram ne. Shi yasa suke takaituwa wajen guje ma hakan, saboda sun san cewa idan sun yi hakan, mu za mu fito mu mukabalance su. Me kake tsammanin cewa da ba ma fitowa mai magana, da duk wani sharri sai sun yada shi a cikin al'umma? Shi yasa ko fim za su fito su yi ta alfasha ko ta yada wata badala, in suka ga an hasko su, to fim din ya daina kasuwa kenan. Da zaran an fito an haska mutane, da daraktocin da duk wanda suke shirya fim din da kamfanin zai mutu murus. Yanzu kaga kwanan nan akwai wani abin da ya faru game da abin da ya shafi wani fim da ɗaya daga cikin wani ɗan fim ɗin arewa ya yi. Shi ne a fim ɗin an nuna cewa gashi wata mata ta faɗi, ya ɗauke ta ya rungume ta. Wannan magana sai ya fara yawo, gashi yan Hausa fim sun lalace. Sai shi ɗin sai ya fito yake cewa mutane jahilci ya musu yawa, wai ƙaramin sani kukumi, in baka san abu ka daina magana a kai. Wai ce ai a fim ɗin ya ce bari su nuna reality abin da ya faru. Wannan da kanshi ya fito yana magana, sai ce wai lokacin da ta faɗi ita asalin macen, to sai aka nemo wani namiji ya sa hijabi, ya yi sifa irin ta mata, sai ya zo ya faɗa a wajen, sai ya rungumi wannan namijin da sunan wa? Macen ya runguma, amma asali ba macen ba ne. Sai suka nuna reality ga exactly abin da ya faru kenan. To wannan shine wa in kunta la ta'lam fatilka musibatun, wa in kunta ta'lam fal musibatu a'zam. In baka sani ba musifa ce, in ma ka sanin to musiba ma ta fi girma. Shi bai san cewa kuma wannan ya fi sharri sama da wa runguma macen ba. Namiji ya sa kayan mata, sharrinsa da laifinsa wajen Allah ya fi ka runguma mace. Da ba an fahimci abin da kyau? To wasu suna ganin nan sauƙi ne nan suka samar, wai an ɗan sassauta abin kenan. Shine a fim ɗin an nuna cewa mace ta faɗi, ya zo ya rungume ta, Ashe namiji ne, sai kyamara ya juya fuskar. Duka wannan jawabin ya tafi. Kaga kenan idan jahilci ne, waye jahilin? Kaga shine jahilin, tunda bai san abin ba, bai san me hukuncin namijin da yake shigan maza. Domin Annabi tsinuwa ya ce Allah ya tsine ma namijin da yake shigan mata da macen da take shigan maza. Ba haka suke fitowa su yafi nan, mace ta sa babbar riga, ta sa rigula, maza su zo su sa kayan mata, a ce dan daudu. Na magana su kuma su zo su ce a mu za mu gaya muku abin da ya kamata, mu za mu gaya muku shugaban da za ku zaba, mu za mu gaya muku yadda za ku yi rayuwa. Duk wayannan daudu, duk wannan baɗalar da kake gani, ba din irin wa'annan wa'azozin da Allah ya sawwaka ya mana rahama da shi da yasa muke yi da ire-irenmu da suke yi ba, to da yanzu wa'annan musifin sun cinye arewa gaba ɗaya, da babu ruhi na musulunci gaba ɗaya a arewacin Najeriya. To haka ma muna ta wa'azin. Sun san cewa duk wata musibar ta bayyana irin mu za mu mukabalanci wannan abu. To shi yasa idan za su yi sai su ji tsoron yi. Domin duk wanda aka fito aka haska shi, to ya san ya gama yawo. Kuma in ta tabbata abin da ake zargin sa kan, to shi yasa amfanin wa'azi kenan. Fa zakkir fa inna dhikra. To a samu mumunai daga cikin su su zama masu wa'azi. Za su riƙa zuwa da'awa birni da ƙauye, suna karantar da mutane addini. Wannan kuma ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafi alherin al'umma ne wanda aka fitar dan mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, wannan ana magana da al'umma manzo Allah, ita ce mafi alherin al'umma baki ɗaya. Kuma dalilin da Allah ya sa ya yabe mu kan wannan, saboda muna umarni da abu mai kyau da hani ga mummuna. Tunda Allah ya duniya ba a taba samun al'ummar da suke yaƙi da banna kamar al'umma manzo Allah ba. Ba a taba samun al'ummar da suke umarni da abu mai kyau ba kamar al'umma annabi ba. Wannan ita ce shaidar da muka samu a wajen Allah. Muna umarni da abu mai kyau, muna hani ga mummuna. Wani aya ya ce khuzil afwa wa amur bil urfi, karki afwa. Kaga sai da aka fara cewa karki wa afuwa kafin ka yi wa'azi, saboda an san cewa idan kai wa'azin zaka sha mamaki, zaka sa cutarwa. Sai ya ce wa amur khuzil afwa wa amur me bil urf, karki afuwa tukun kafin ka fara, karki afuwa. Sannan wa amur bil urfi, kai umarni da abin da yake mai kyau. Sannan wa a'rid me anil jahilina, ka kawar da kai game da jahilai. Da abin da za su faɗa kaka saurare su. Shine yana nuna maka cewa duk ran da ka fito kana cewa a gyara, to za a maka bita da kulla, za a zage ka, za a ci mutuncin ka, za a ma izgilanci, za a ma duk kagen da za a maka. Wanda bai isa ba zai zage ka, wanda bai isa ba zai kalle ka ya ci mutuncin ka, ba dan kuma saboda ka ce mishi ya gyara. Yana nuna maka cewa duk wanda zai da'awa, to Allah ba zai baka haka kawai ba, sai ya jarabce ka dan ya ga da gaske kake ko ba da gaske kake ba.